Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 34.
Kwanci tashi asarar mai rai, biki yana ta ƙara matsowa yayin da muke ta shirye-shiryen rounding up ɗin semester ɗinmu. Tuni Ni'ima ta warware har ta fara shigowa school abinta. Cikin Sadiya yana ta ƙara fitowa, ni kuwa gandoki har na fara tanadar kayan jarirai lol. Cikin mamaki na ɗaga wayata da ke ringing bayan na duba sunan wanda ya kiran yau. Ko dai ɓatan lamba waya kayi? Harith tunda ya samu aiki a Ibadan ya tarkata ya tafi, zumuncin da ke tsakaninmu yayi ƙasa, shi aiki ni kuma karatu, don haka ya ce, "Haba Nafisa, har ke kina da bakin magana? Sau tari zan tura miki saƙo ta WhatsApp amma bana ganin reply ɗinki. Anya idan da amana ruwa ya dafa kifi?" Na yi dariya na ce, "Ka san rayuwar ɗalibai sai a slow wallahi, shi yasa. Ka yini lafiya?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Yeah, alhamdulillah." Nan muka gaisa da shi da tambayar juna kwana biyu. Ya ce, "Sis take faɗa min ranar nan wai ai an saka miki ranar aure, shine na ce bari in kira tambaya in ji laifin me na yi da ban samu labari ba." Na yi murmushi na ce, "To kuma kawai daga sa min aure sai in hau shela kaina? Ai na ji an ce ka kai kuɗin auren gidan su Ikram." Ya ce, "Eh." Ya ce, "Yeah, amma ya aka yi kika sani? Ko abokaina ba su san da labarin ba." Na ce, "Ni ma a gari na ji, amma daga majiya mai tushe, Ikram ɗin ce da kanta take faɗa min." Ya ce, "Iye, lallai na ga nuna wariyar jinsi, so you guys have been in contact with each other. Amma shine kika faɗa min wai wani rayuwar ɗan makaranta and stuff ko?" Na yi dariya ta ce, "Ai ka san zumuncin mata, ko ta yaya dai a week ba su kasa yin waya, shi yasa. So what up?" Ya ce, "Mun shigo workshop ne cikin Kano, shine na ce bari in tambaye ki idan ziyara is always zan leƙo mu gaisa." Na ce, "Why not? You are welcome." Ya ce, "To ba laifi. Goben idan zan shigo it inform you." Daga nan muka yi sallama kowa ya ajiye wayar. Firdausi ta ɗago kanta daga typing ɗin da take yi a cikin laptop ɗinta, ta kalle ni ta ce, "Ni yanzu meye makomarki idan an miki aure? Zaki ci gaba da zama cikin hostel ne ko kuma zaki zauna tare da kishiyarki ne, tunda har yanzu ba a gama gyara inda zaku zauna ba?" Na zauna a gefen gadona ina sighing. "Ban sani ba nima wallahi, but ƙila maybe in ci gaba da zaman hostel." Ta ce, "Anya? I doubt idan mijin naki zai yarda da." Na harare ta. "Me kike nufi? Wai abinda Sadiya da Ramla suka ce kenan dama?" Ta yi dariya. "To ai yadda yake nunawa a dokance yake kuma a ƙagauce da auren nan, a zo kuma a ce an ɗaura amma ya barki a zauna a hostel? Ni dai a ganina da ƙyar ya bari." Na ɗauki ɗan ƙaramin pillow na jefa mata da shi. "Ke fa ma ɗinki ƙarama ce wallahi, sam baki da kunya." Ta fashe da dariya, ni kuma na maida bayana kan gado na kwantar ina ƙara juya maganganu cikin raina. Gaskiya a son samu ko da ace gyaran gidan da za a ajiye ni bai kammala ba, to Abu ya bar ni in ci gaba da zama cikin hostel abina har sai an gama, don ni fa har ga Allah ban shirya fuskantar Anty Mubina a matsayin kishiya ba, balle har ta kai ni ga zama a gida ɗaya a ita a matsayin kishiyoyin juna. Ko ya zaman zai kasance? Na gyara juyawa akan gadon tare da janyo face mask na rufe idanuna. A hankali bacci ya ɗauke ni. Washe gari lectures ɗin Abu gare mu, da wuri na tashi na shirya cikin jallabiya brown mai kwalliyar light ash a jikinta. Ban yi wata kwalliya ta sosai ba, na yi rolling gyale ash mai ɗan faɗi, na zura takalmi beige flat na fita. Da ɗan sauri na, 8 saura ina cikin hall ɗin. Na yi ajiyar numfashi lokacin da nake zama a kan seat. Abu baya tolerating late coming ko da wasa. Minti 5 ya ƙara akan ƙarfe 8, to ka haƙura da lectures ɗin shi na ranar kawai. Na tuna lokacin da na taɓa yin nauyin bacci ban tashi da wuri ba, na isa wajen 6 minutes past 8 na tarar da ƙofa a rufe, kuma fa Abun yana kallo na a tsaye a ƙofar class ɗin, amma yayi biris da ni tare da sauran ɗaliban abokan latti na. Haka muka gaji da jira muka kama gabanmu. Na ciza bakina cike da takaici. Har yau idan na tuno abin ya faru sai na ji kamar in yi mai, kuma fa.
Sabida shi nayi makarar, shi ya kira ni a daren ranar ya tsare ni da hira har dare ya tsala. Ai kuwa dai da ƙyar ya samo ya shawo kaina na saki ɗan murmushi a hankali na ɗan tuno irin bidirin da muka sha a lokacin. Ajin yayi tsit lokacin da Abbu ya turo kanshi cikin ajin. Yayi shigar wani ɗanyen bowel ruwan hanta, ya saka hula ma sai dai ya taje sumar kanshi, da yake shi ba ma'abocin saka hula ba ne. As always yayi kyau kamar ka lashe shi. Ya fara searching ɗin hall ɗin da idanun shi a hankali har ya lalubo ni ya sakar min murmushi very soft and lovely. Ban ɓata lokaci ba wajen mayar mishi da martani. Yayi gyaran murya amma fa jeri-jeri idanun shi kan kallo na kamar yadda ko da wasa nawa basa bar shi ba. Muna gama lectures muka fita. Tun saura minti 15 mu gama dama Harit ya min text kan cewa ya shigo cikin makarantar, ina zai same ni. Na turo mishi text ɗin inda muke, yace zai zo. Don haka muna fita na hange shi inda ake ajiye motoci. Murmushi nayi na ƙarasa wajen shi, ya wani ƙara fari, ya ƙara zama magidanci kamar ba Harit ɗin da na sani ba watanni 4 da suka wuce. Shi ma mamakin da yake kenan, yace wai na ƙara yin kyau, nayi fresh. Nan muka tsaya muna gaisawa sosai, mun fara hira sama-sama. Ya kalli agogon hannun shi yace, "I got go Abuja, zan wuce daga nan." Nace, "Za a je ga amarya kenan, a gaishe ta." Kamar an ce in waiga bayana, ina juyawa na hango Abbu yana nufo mu. Da zaro ido tare juyawa ina kallon Harit da ke kallo na shima, fuskar nan ta Abbu a haɗe take murtuk. Lallai yau kishin maza ya motsa. Sam ban yi zaton har lokacin yana cikin department ɗinmu ba, saboda ban ga motar shi ba, ai da ban yi gangancin tsayawa da Harit a wajen ba. Harit yana da alamun wanda zaki aura ne ke tunkaro ku. Nace, "Ya aka yi ka gane? Ka san shi ne dama?" Yace, "Not all at all, but." Harara dai yake jefo min kamar zai kawo min naushi irin wanda nake wa duk namijin da na gani tsaye da Ikram. Nayi ‘yar dariya, "He's cute, it is he." Daga bayana na ji an yi magana, alamun yana bayana kenan. Na ja gefe da
ɗan sauri sauri na ina dariya cike da jin kunya. Abbu ya miƙa wa Harit
hannu, fuskar shi babu yabo babu fallasa, babu fara'ar nan da ke tattare da fuskar shi. Ibrahim Galadanci abin da yake mishi kenan. Ina ganin yadda yake glaring ɗin Harit da hot gaze ɗin shi wanda zai iya grilling ɗin kifi. Da sauri Harit ya miƙa mishi nashi hannu suka yi musabaha. Yace, "Harit, fiance ɗin Ikram, cousin ɗin Suleiman, mijin Sadiya." Sai lokacin fuskar Abbu ta ɗan warware kaɗan daga haɗe ta ɗin da yayi, amma bata koma normal ba har lokacin. Suka ɗan gaggaisa a tsaitsaye, ya dawo da kallon shi gare ni. Tun da na ja gefe ban yi magana ba. Kallon da ya jefo ni da shi ne sai da ya sa na ji alamun kaɗawar 'ya'yan hanjina. Yace, "Ki same ni a mota." Da ƙyar na samu na iya ɗaga mishi kai. Yawa Harit sallama, ya nufi wata baƙar Land Rover da ke kusa da inda Harit ya yi parking ɗin tashi motar. Haba, ba mamaki, ashe ya canza mota ne. Na kalli Harit da ya jefa ni da murmushin mugunta, na harare shi, ya wani yi shrugging yana ɗaga gira. Sai kawai na girgiza kai don bani da lokacin biye wa tsokanar Harit. Godiya na yi mishi muka yi sallama, na wuce inda Abbu yake jira na, na buɗe motar na shiga. Ina shiga ya ja motar muka fara tafiya ba tare da ya ce uffam ba. Na kalli fuskar shi, har lokacin babu fara'a a tattare da shi, da alamun na ɓata mishi rai sosai. Jikina yayi sanyi, na maida kallona ga tagar motar ina jin kamar in fita. Suka kalli juna kafin suka kalle ni ciki ta Sadiya kalle ni. Sadiya ta ɗage gira ɗaya, "Me kenan? Me fa?" Na tambaye ta ina wani fusgewa ni ala dole ban fahimce ta ba. Ta ce, "Ki daina wani fusgewa malama, mun san abin da ke faruwa tsakanin ku ku biyun nan." Na kaɗa mata idanu, "Ni da wa?" Ta kai min duka a kafaɗa, "Zaki sani ne maras M. A ce kamar mu kuna cikin relationship da yayanmu."
Mu kasa sani? Na kalle su su duka biyun ina so in karanta yadda suka amshi zancen. Ban karanci komi ba sai dai murmushin da na gani kwance a kan fuskar su na farin ciki ne ba na baƙin ciki ba ko na takaici ba ne. Na ji sanyi ya lulluɓe min zuciya. At least abotar mu da su tana nan. Ni'ima tana murmushi ta ce, "Sadi, ke kika wani tsayawa ma kina neman ƙarin bayani? Ni fa dama tun ba yau ba na harbo jirgin su ita da shi. There we are making it up observing, shi yasa ni ban tsaya jira a faɗa min ba, nayi jumping into conclusion." Na ɗan harare ta cikin wasa na ce, "Ni karki mun sharri wallahi." Tace, "Ba wani sharri sai gaskiya. Irin kallon da kuke wa juna dama tun ba yau ba, be it kuna cikin mutane ku ko ku kaɗai ne, wallahi na soyayya ne. Ai Anty Rahina ta ce an kusa yin aure." Na dafe ƙirji ina zaro idanu nace, "Su anty har sun sani?" Dariya suka saki suna kallo na kamar wata kuntacciya ɗin nan. "Allah kina kwafsi matar babban yaya. Tunda har muka sani ai dole su anty su sani kuwa." Na rufe fuska na ina diddira ƙafafuna a ƙasa. Ya Allah, da wani idanu zan kalle ni ni kam? Suka sake kwashewa da dariya har da tafawa. Na haɗa fuska ina kallon su. "This is not funny fa," na faɗa ina serious tone don su san ba wasa nake yi ba, amma ko a jikinsu sai ma wata dariyar da suke ƙara ƙarasawa. Ganin za su sa min ciwon kai na ja Hafsi da ta fara gyangyaɗi a zaune muka koma kan gadon da ke ɗakin na zauna, ita kuma ta kwanta kanta a kan cinyoyi. Hira nake janta da shi duk don na janye hankalina da shaƙiyancin da su Sadi suke min. Cikin ɗan lokaci bacci ya ɗauke ta, na maida hankalina wajen buga game, bana ko kallon inda suke, har suka gama shiriritar su da tsara yadda bikin zai kasance. Suka yi shiru. Dinner ma sai da aka tsara kala biyu, luncheon da party kuwa, wai har tea party, fruit party, Arabian night da su Fulani day da tarkacen inda da ina jin su dai ban saka musu baki ba, sai dariya da nake musu ƙasa-ƙasa. Da alamun wani nauti a kansu ya kwance, ƙila saboda murnar auren yayansu ne ko wani abu. Muna nan su Abbu suka dawo daga masallaci shi da Bashir. Sallama ya musu ya matso inda muke ya ɗauki Hafsi a kafaɗan shi, ni kuma na ƙara gyara zama na gyale na na kwashi wayoyin shi na bi bayan shi. Ya buɗe seat ɗin baya ya kwantar da Hafsi, ya maida seat ɗin ya rufe tare da jingina a motar yana kallo na. Sadda kaina ƙasa inda ina ɗan tapping ƙafafuna a ƙasan. Akwai wadataccen haske sosai a wajen, shi yasa na ji na kasa sakewa in kalle shi. Tun maganar auren nan da ta shiga tsakanin mu na kasa sakewa ina kalle shi, saboda ko da yake a ɗan can ɗin ma idan muka yi kallo ido da ido sai dai by mistake, balle yanzu. Yace, "Gobe in Allah ya kaimu zan samu Alhaji Babba, yayan Alhajin mu, da maganar zuwa a tambayo min aurenki. Za su kai kuɗi na gani ina so, za kuma a saka ranar auren." Gaba ɗaya nayi shiru kaina a ƙasa. Me zan ce mishi? Shi Abbu bai san irin matsananciyar kunyar shi da nake ji bane? Ba zai dinga zama yana tattauna maganar aurena da ni ba? Ya ƙara jingina da jikin motar yayi alamun tagumi. Ni ai shikenan tawa ta same ni, kuma son maso wani nake yi ko kuma ba shirya aurena har yanzu bane. Na saci kallon shi, ba ƙaramin dauriya na yi wajen danne dariyar da ta taso min ba. Ya wani yamutsa fuska kamar yaron da ke shirin fashewa da kuka. Nace, "Me nayi ni kuma?" Yace, "Baki son maganar auren mu mana, sai ki wani haɗa fuska kamar wadda ake tursasawa. Ji yanzu ma na gaya miki magana, maimakon ko amin kice shine kike wani sadda kai ƙasa." Na girgiza kaina ina ɗan murmushi. Abbu da rigima yake wani lokacin kamar ƙaramin yaro. Haka yake kwanan nan, haka yake gaba ɗaya ya zama very open to me. Baya shakkar faɗa min duk maganar da ta fito bakin shi. Wata rana ta sake ni jin kunyar shi, duk da cewa abin yana burge ni, ni kuma na kula hakan yana ƙara ja na zuwa gare shi. Nace, "To amin Abbu." Yayi murmushi, "That's you my amount." Amma Amma tsaya. Na kalle shi yayi frowning face. Yaushe ne kika ce in daina kiran sunana da wani Abu? Na gaya miki Abu na yara ne ba naki ba. Nace ai na ce zan daina fa, amma ba yanzu ba. Ya wani langwaɓar da kai, har sai yaushe? Na yi shiru ya sake cewa, ko sai mun yi aure? Na gyaɗa mishi kai ya ce, ba laifi, ni ai bawan Allah ne. I can wait. Na yi ɗan murmushi das yo kaina. Wani ɗan Allah meye ma'anar amour? Ya ce, love is French. Na sadda kaina ƙasa ina blushing, da gaske ni love ɗin shi ce. Na ce, amma sauran message ɗin da kake turo min shima French ne, me suke nufi? Ya girgiza kai na ba zan gaya miki yanzu ba, zan dai koya miki French ɗin sai ki karanta da kanki. Idan muka yi aure ma a ƙasar Faransa za mu yi honeymoon ɗinmu, sai ƙila kafin mu dawo sai kin koyi yaren su, sai mu dinga canza yare a gaban mutane abinmu ko? Na kai hannu ina rufe fuska na ina dariya, can ƙasan zuciyana kuwa fata nake ina ma zan buɗe ido in ga har watannin da suka rage in zama mallakin Abbu sun zagayo. Ya ƙara jingino da jikin motar yana murmushi, ke da kunyar nan taki kuna burge ni, sai dai it is way too much gaskiya, kiyi ƙoƙari ki rage ta ko kuma ni da kaina in yi wannan aikin. Na ƙara duƙunƙune fuska na, wannan karon a cikin gyalen ma yayi dariya son ranshi kafin ya ce, ina tunanin raba muku gida ke da Mubina, me kike tunani? Nace idan hakan yayi maka bani da damuwa da hakan nima, amma a can ƙasan raina ba ƙaramin daɗin hakan na ji ba, har ga Allah dama can bana son zama gida ɗaya da Anty Mubina, har yanzu ina jin kaina guilty wani lokacin, har yanzu kuma ban san da wani ido zan kalle ta ba balle in yi tunanin zama a gida ɗaya da ita. Duk lokacin da na yi tunani nakan ji hankalina bai kwanta ba hakan ba. Yace, hakan ya min perfectly, zan samu in ci amarci cikin daɗin rai da kwanciyar hankali abina, amma na ɗan lokaci ne fa, don tuni an fara mana sabon gini. Nace sabon gini kuma? Yace iye, inda za mu koma da zama mu dukanmu har yaran da za mu haifa nan gaba da wannan gidan na gina shine a matsayin inda zan rayu da matar aurena ne. Ban taɓa kawowa raina ƙara yin aure ba, sai da kika shigo cikin rayuwata sannan na fara samun second chance. A yanzun nake so kuma ki cika min gida da yara inda muke zaune yanzu ya mana kaɗan. Ina so iyalina su tashi a haɗin kai ba tare da bambancin komi ba Nafisa. Ina fatan zaki bamu goyon baya wajen ganin hakan ya tabbata. Muryar shi ta tabbatar min da cewa da gaske yake. Tausayin shi ya kama ni, Allah sarki Abu na, da haka ya so ya ƙarasa rayuwar shi cikin takaici da rashin kulawar matar aure. Ta wani fannin sai da na tsinci kaina da godewa Allah da ya kawo ni cikin rayuwarsu. Ko babu komi na san zan kawo haske cikin rayuwar Abu kamar yadda na mai tabbatar cewa shi ma zai kawo haske a tawa rayuwar. Na san cewa shawarar da ya yanke is not a bad idea. Ni kaina na san bazan juri ganin rabuwar kan 'ya'yanmu ba, kuma da yardar Allah bazan haɗa gudunmawa wajen ganin rabuwar kansu ba kamar yadda wasu iyalan suke. Na gyaɗa kaina nace in sha Allah Abu, zan yi iyakar ƙoƙarina. Yace na gode sosai Nafisa, Allah ya bani ikon faranta miki kamar yadda kike iyakar bakin ƙoƙarinki wajen ganin cewa kin faranta nawa ran. Na sadda kaina ƙasa ina murmushi, da ɗaya daga cikin halayen Abu da ke matuƙar burge ni kenan, sauƙin kan.